One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Tun dai a ranar 24 ga watan Mayun da ya gabata ne, gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu akan gyaran dokar shekarar 2019 wacce ta samar da sabbin masarautun Kano guda huɗu waɗanda suka haɗar da Rano, da Gaya, da Ƙaraye, da Kobuci. Sai dai ko bayan sanya hannun gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya baiwa sarakuna awanni 48 da su fice daga cikin gidajen nasu, wanda a ranar 25 ga watan Mayun da ya gabata ne sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya da nan jihar Kano, kuma kai tsaye aka wuce da shi gidan sarki da ke unguwar Nasarawa, ya kuma ci gaba da bayyana kansa a matsayin sarkin na Kano. Duk da cewar Alhaji Aminu Ado Bayero ya bayyana cewa a kafafen sada zumunta ga takardar da ke bayyana cewar an tsige shi a matsayin sarkin na Kano. Al'amarin da ya sanya gwamnatin Kano ta shigar da ƙara Alhaji Aminu Ado Bayero gaban babbar kotun jihar Kano mai lamba 7 da ke zamanta a sakatariya Audu Bako. Sai dai kuma a hukuncin da kotun ta a wannan ranar, mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta bayyana cewa ta haramta sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero kan cewar na kiran kansa a matsayin sarkin na Kano da kuma daukacin sarakunan Kano guda huɗu. Mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta sake bayyana cewa ta amince da rushe dokar shekarar 2019 tare tabbatar da dokar shekarar 2024 wacce gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sanya mata hannu. Kotun kuma ta umarci sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da ya dada duk wani abu da ya sani mallakin gwamnatin jihar Kano ne. Sai dai ko bayan fitowa da kotu ke da wuya, Albarka Rediyo ta samu zanta da guda daga cikin tawagar lauyoyin gwamnati, wato barista Ibrahim Isa Wangida, a inda ya bayyana cewa ko shakka babu sun ji daɗin wannan hukuncin.
Sannan kuma kotu a cikin hikimata ta sake ba da odar da cewar a yau duk waɗancan sarakuna guda biyar da gwamnatin jihar Kano ta kora su dawo da duk wani abu da yake na masarauta ne, wato movable and immovable. Wato ana magana movable duk abin da yake motsi, ko sutura ko mota ko wani abu. Immovable kuma ana magana ko ƙasa ko gida ko wani abu, duk abin da ya shafi masarauta, gidan da suke zama, fadar da suke zama, duka ta masarautar jihar Kano ce.
Barista Hassan Tanko Kyaure shine lauyan sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya bayyana cewa a lokacin da majalisar dokokin jihar Kano ta rushe dokar shekarar 2019 an yi ta ne akan kurakurai, wanda kuma gabanin rushe dokar ba a ji ra'ayoyin al'ummar jihar Kano ba. Barista Hassan Tanko Kyaure ya ce shari'ar domin ɗaukar mataki na gaba.
Idan an yi karatu na farko, abin da ya kamata doka ta ajiye shine za a zo a ji public hearing, shine kafin a ji zama na biyu, kafin a ji zama na biyu. Saboda haka ba a yi wannan ba, da aka tashi aka yi.
Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashe.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me dai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai.
Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.